Tuma da lamita 93.1 zangon FM Arewa Radio, masu sauraro. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. Barkanmu da rana, barkanmu da arzikin kasancewa tare da ku a cikin wani sabon mako ta cikin shirin Mu Tattauna. Masu sauraro, da fatan ana ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Kamar yadda aka saba, za mu kasance da ku inda za mu tattauna mu kuma yi fashin baki na batutuwa da mukan kalle su daga duniyar mu ta labarai da al'amuran yau da kullum. Sunana Khadija ta Abdullahi Yahaya, sannan tare da ni akwai Baba Bashin Bash da ke kan kujerar fashin baki. Baba Bash, maraba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu sauraro, barkamu da wannan lokaci a cikin wannan shiri na Mu Tattauna. Ba tare da bata lokaci ba, mu shiga cikin shirin gadan-gadan. DJ, me muke da shi a wannan tebur a daidai wannan lokacin da dubban dubata ko miliyoyin dubatan masu sauraro suke kan gwiwa suna jira su ji da wacce tsaraba muka zo da ita a wannan rana ta Litinin, farkon makon shirin Mu Tattauna? Waɗansu suna ganin an ce yau hutu a Kano, Mu Tattauna kila tafi hutu. Na ce ai mu ba haka muke ba. In mun tafi hutu, ku da kuke gida, kuke wajen kasuwancin ku, kuke da guraren ku na neman halali, ya za a yi ku ji sababa? Me muke da shi a halin yanzu?
To, za mu fara da yin ta'aziyya da kuma jaje na ibtila'in hadari da ya samu tawaga ta matasa daga ɓangaren wasanni wanda suka je domin wakiltar jihar Kano a gasa da aka fafata. Kuma an je an kare wasa lafiya, kuma aka gamu da ibtila'i har kuma ajali. Aka gamu da ajali.
Kwarai da gaske.
Wannan al'amari ya tashi hankali matuƙa gaya, domin an rasa rai ba ɗaya ba, ba biyu ba a sakamakon wannan haɗari. Matasa, zaratan matasa wanda suna cikin ganiyarsu ta
kan jajayen sawunsu.
Jajayen sawunsu. Muna addu'a Allah Ubangiji ya ji kansu, Allah ya gafarta musu, ya kuma ba wa iyalai da 'yan uwa haƙurin jure wannan babban rashi da aka yi. Rashi na mutum gwammai ba abu ba ne mai sauƙi. Kuma amma dai mu a nan bisa tarbiyya ta addinin Musulunci, dole abin da ya zo a ƙadari na Ubangiji Haka ake karɓar sa a gode.
karɓar shi ake a gode. Kwarai da gaske.
Allah ya ba mu ikon cikawa da kyau da imani ga baki ɗaya.
Amin.
Allah ya rahamshe su.
To, kafin mu je ga batun bayan rasuwar waɗannan matasa 22, har a ƙididdigar safiyan nan su 22 ne waɗanda suka halaka a cikin wannan haɗari. Kuma kamar yadda ƙididdiga ta nuna, akwai waɗansu waɗanda magashiyansu na asibiti.
Subhanallah.
Kafin ko mu je batun maganar mai gwamnatin jihar Kano ta yi bayan haɗarin da kuma abin da jihar Ogun ta yi bayan haɗarin, akwai abubuwa na wanda ɗan adam zai ji ƙaddarar Allah in ta tabbata kan shi, baya da matsera, baya da makubuta, baya da maɓoya. Saboda wannan hatsari da ya faru, kamar ita wannan mota, yadda bayanai suka zo a doro irin na sahihin bincike, mota ce mallakin hukumar wasanni ta jihar Kano wadda ake kira Kano State Sports Commission. Kuma wani abu da zai bada mamaki, akwai shi jami'in hulɗa da jama'a na ita wannan hukuma. Lokacin da za su taso daga jihar Ogun, motoci biyu ne kawai suka rage a waɗanda za su taso. Da ita wannan mota wadda ta haɗu da ibtila'inta daga tsalle, didi lokacin da ta yi tsalle ta ci daka, ta fada cikin gadar daka. Akwai shi jami'in hulɗa da jama'a na ita hukumar wasanni ta jihar Kano, wanda an ɗan yi wata 'yar takaddama da shi lokacin da motocin guda biyu suke dab da tasowa.
Ikon Allah.
Aka ce to kai PRO, ka tsaya ka shiga motar da aka nuna masa, har ma da chairman na shi Sports Commission ɗin da waɗansu daga cikin jami'ai da likitoci. Sai ya ce shi a ƙyale shi, wannan motar da ta yi haɗari ita ke so ya shiga.
Kafin a taso.
Kafin a taso daga jihar Ogun, kamar yadda cikakken bayani ya ishe mu. To da ya dage, sai aka ce to tunda ya dage, to shi kenan, shi dan adam ai yana da zabi a rayuwarsa. Sai aka ce ku ƙyale shi tunda shi haka ya fi so. To ita ce motar da ta yi wannan hadari a Daka Tsalle.
Subhanallah.
Kuma yana cikin waɗanda suka rasa rayukansu a mutane 22. Kuma lokacin da motar ta zo Daka Tsalle, kin san abin da zai sa ɗan adam ya yi tunanin kaddara ba ta da makauta? Motar da ta taso tun daga jihar Ogun, daga nan Abeokuta.
Hayyan Abiyan.
Ya hayan Abiyan, kuma ta taho tun daga wurin, ta tsallake duk wani shinge na tsoro da darura, yan fashi ne, masu garkuwa ne, wane ne, wa kake jin tsoro.
Ka san Ka haura nan Kaduna, to kuma shi ke sai a ce to carbi.
ka shiga zirin Ka shiga zirin tsoro.
Ai ta subhanallah.
Ana ta subhanallah, ana ta abubuwa da yawa na neman kariyar Ubangiji. Motar nan tana zuwa Daka Tsalle, akwai wata gada ga duk wanda yake bin hanyar Zaria ya sani. Kuma tsakanin wannan gadar da Daka Tsallen ta Daka Tsallen akwai checkpoint na 'yan sanda. Abinda kamar yadda aka ce 'yan sandan sun ba da shaida, a kamar yadda bayani ya zo a matsayin shaidun gani da ido, suka ce direban nan ba mugun gudu yake ba, ba gudun ganganci ba ne ba, amma ana zuwa daidai saitin gadar, banda masu 'yan sanda akwai mutanen garuruwa, ƙauyukan da suka yi makotaka da gada, suka ce kamar ɗaukar motar nan aka yi cak.
Ajali dai.
Eh, aka sako ta cikin ruwan daga tsaye, ta yi somersaulting, irin jujjuyawa nan da take, kuma sai ta je ta ci da ka.
Subhanallah.
To a lokacin da ta ci da kaɗin nan ne, a lokacin wannan mugun ibtila'in ya samu mutanen da suka mutu. Kuma abin da zai bada mamaki, akwai ɗaya daga cikin fasinjojin da suke cikin motar da shi aka riƙa taimakawa ana zaro gawawwakin 'yan uwan nasu da suke cikin motar waɗanda suka mutu.
Shi ba abin da ya same shi.
Shi ba abin da ya same shi. Sannan kuma aka ce kin san idan aka yi haɗari, za ki ga in haɗari ya amsa sunan shi, akwai wanda ko kin san shi ba za ki iya shaida kamannin shi ba.
Kamannin sai su saba.
Eh, kamannin sai su saba. Aka ce mutanen nan in ka gansu babu wani irin mugayen raunin nan kace-kace, ki ga irin bruises ɗin nan na raunuka. Aka ce za ki gansa salin alin kamar waɗanda Mutum ya mutum sak.
mutum ya mutum dai sak.
To sai nake ganin cewa tunda an ce motar da ka ci, to wala Allah ba zai rasa nasaba da irin ko ki ga mutum shi ma tunda motar ta ci da ka Shi ma ya kifo, watakila wani zai karye a wuya, wasu abubuwa dai internal injury haka dai idan ajali ya zo.
ya kifo. Allah masani.
To haka aka samu wannan lamarin da ya kai ga abin ya kai wannan matsayin da mutane 22 suka mutu. Kuma kin san ranar tafiya lahira, kamar yadda marigayi Alhaji Mamman Shata Katsina yake faɗa a waƙar Sardauna Bahago Dan Hassan, yake cewa ka tabbata babu zaman duniya. To wannan rana ce a gare su waɗannan matasan, kuma da na ga hotunansu an nuno su ɗaya bayan ɗaya. Wato Khadija, idan kika gansa an mutu da ƙuruciya. Wasu ma an ce wani yana da auren fari bai faɗansa ƙwaya ɗaya ba, bai sai bai fi ƙwaya biyu ba. Haka dai, haka dai, haka dai aka tarkata aka bar duniya. Kuma shi idan mutum ya zo tadda ajalinsa, ba a cewa ya aka yi wani abu ya faru.
Yo, wane mutum?
Ya aka yi aka yi kaza, da an sani da an yi kaza, da ya sani da bai dage ba. Da aka ce ga motar da zaka shiga, shi wannan jami'in hulɗa da jama'a, baka da tsimi, baka da dabara, baka da basira.
Yo, ai gudun kaddara guzurintar da ita.
Saboda gudun kaddara guzurintar da ita, haka yake. To idan kika duba wannan hadari haka ya faru, kuma bayan wannan hadari ya faru, kashi gari aka samu tawaga da ta zo daga jihar Ogun a ƙarƙashin jagorancin ita mataimakiyar gwamnan jihar Ogun, wanda kin san su ma bayan sun zo kuma suka ba da wani ɗan ƙaramin tallafi na naira miliyan 1 ga su iyalan mamatan.
Allah sarki.
Kuma gwamnatin jihar Kano ta yi hoɓɓasan baiwa kowa a cikin iyalan kowa a waɗanda suka mutu naira miliyan 1. Sannan kuma gwamnatin jihar Kano, saboda alhini na rashin rai da aka yi da kuma tausayawa Rayuka da aka yi, shine gwamnatin jihar Kano ta bada hutu, wanda yau da muke maganan nan mu ne kadai ba ma hutu, sai dai muna hutu cikin alhini, kuma muna addu'a ga Allah Ubangiji madaukakin sarki ya shafe ƙasa a goshinsu.
rayuka ma.
Ubangiji Allah ya yafe musu kurakuransu. Kuma kin san ita ma gwamnatin jihar Kano ta ba da Ɗan ƙaramin tallafi na naira miliyan 1 ga iyalan wannan mamata. Gwamna ya yi ƙoƙari, sai dai abin da muke kira, idan muka duba irin yadda matsaloli na rayuwa da na hango abin a cikin halin da ake ciki yanzu, akwai buƙatar da ke akwai ta gwamnatin jihar Kano ta sake nazarin tallafin da ta bayar domin a ƙara haffafawa waɗannan iyalan, saboda duba da matsaloli da ƙalubale irin na rayuwa. An mutu an bar ƙananan yara, an mutu an bar marayu, an mutu an bar mata da basu da mazansu a daidai lokacin da rayuwar nan mai tsanani take cikin wahala. Kuma galibi za ki ga idan an yi haɗari irin wannan ko an yi ibtila'i irin wannan, a matakai irin na hukuma, gwamnati ta kan yi hoɓɓasan duba makomar ƙananan yaran da aka bari. Shi wanda ya bar duniya, DJ, ya tafi ya bar duniya, babu abin da za ka yi masa ka dawo masa da ran shi da Allah ya karɓe masa. Ko diyar kuɗin rai ka bada ba za ta dawo da mai ran shi bai sake rayuwa a cikin duniya kamar yadda ya baya. Amma idan aka yi wani abu na hoɓɓasa yaran nan, ni abin da nake gani, shawara ce a mahanga irin tamu a matsayin mu na wakilan al'umma, gwamnati ta duba ya za a tallafi marayun yaran da tabbatar da karatun su. Kin san wasu lokutan za a samu irin wannan matsalolin, ka ji shugabanni ko a matakin gwamna ko a matakin shugaban kasa ko a matakin karamar hukuma an zo da wani hoɓɓasan tallafawa su yaran da ilimin su tun daga ƙuruciyarsu har zuwa girmansu. Wani ma zai ce na ɗauki nauyi, mun ɗauki nauyin ilimin su tun daga primary level har zuwa university level, duk mun ɗauka. To wannan wasu abubuwa ne bayan mun gode wa abin da aka yi wa su waɗannan iyalan mamatan, to amma akwai buƙatar da ke akwai yadda cewa gwamnati ta fito da wani sahihin package. Kila wannan ba mu sani ba, tunda mai girma gwamna mutum ne wanda an yi ittifaki a karan kanshi shi mai tausayi ne. To wannan tausayin ya yi aiki yanzu gadan-gadan a wajen iyalan mamatan nan da kuma 'ya'yan da suka bari, domin a ƙara inganta rayuwar, saboda akwai rayuwa bayan mutuwa. Dan nan da wasu lokuta in ba wani, tunda ka san zaki ga mutum ya mutu da yan uwansa da abokansa, za a yi alhini na farko, a koke-koken tafiyarsu, amma da zaran duli ya ɗauka bayan wasu lokaci sai kiga tamkar irin wannan abun bai taɓa faruwa ba. Amma a ɓangaren gwamnati idan aka yi ƙoƙari aka zo da sahihin wani kware-kwaren tallafi wanda zai zama ɗorarre ga su iyalan wannan mamatan, to wannan abun ba ƙaramin abu bane wanda zai taimaka. To me ya faru a jihar Niger kuma?
To sai kuma jaje da kuma alhini na ibtila'i ambaliyar ruwa da ya auku a jihar Niger sakamakon mamakon ruwa da aka yi, sannan kuma ya biyo ta hanyar madatsan ruwa, abin kuma ya zamto ya fice yadda za a iya tarasa, wanda ya sanadin tafiyar ruwa da gidaje na muhallin mutane da yawa da kuma asarar rayuka da yawa. Kamar yanzu ana lissafin kusan adadin mutanen da aka rasa sakamakon wannan ibtila'i yana ci gaba da hauhawa, domin lissafi ne ake yi. Wasu sun bata
ba gansu ba,
wasu kuma gashi an tabbatar da gawawwakinsu sun mutu, kusan mutum 150 zuwa 200 ake magana.
To Ubangiji Allah ya ji kan waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya ji kan musulmi. Kuma ibtila'in da ya faru a jihar Niger abu ne da ya mamaye duniya jaridu, abin da ake kira media space. Kuma in aka riga aka duba duk da mana duniya dama ana gani, a ina ganin a shekarar bara ma an yi wani ibtila'i makamancin wannan a jihar Borno, shi ma kamar flood din ne ko?
Shi ma haka yake.
Ambaliyar ruwa ce. To abin da zai faru, babu mahaluki a duniya da zai iya tare faruwarsa. Illa iyaka yakan bar baya da wasu abubuwa da suke da alaka da darussan a tunanin abin da ya kamata a yi a mataki irin na hukuma. Shi da gwamnan jihar Niger, kamar yadda aka yi nazarin ɗabi'ar halayyarsa, mutum ne wanda 'yan jihar ma suke yaba irin ɗabi'arsa, kuma mutum ne wanda an yadda baya son kanshi, kuma mutum ne wanda ake ganin yana da wato bibiyar abubuwan da ya shafa al'ummar jiharsa. La iyaka wannan ibtila'i abin da ya faru, ita gwamnati za ta iya fitowa ta yi amfani da damar da take da ita don tallafawa su ma iyalan waɗanda suka rasa rayukan nasu. Za ta yi amfani da ɗan abin da take da shi a hannu.
Wanda za ta iya taimakawa a bada. Kuma yanzu kin san idan irin waɗannan abubuwan suka faru, akwai hukumomi da yawa wanda a ƙarƙashin Majalisar Ɗinkin Duniya suke bada kuɗi a duk shekarar duniya a waɗansu ƙasashe da raya ƙasa da sunan asusun tallafawa waɗanda ibtila'i makamantan irin wannan ya shafa, irin su ambaliyar ruwa, irin su kwararowar hamada, irin su zaizayar ƙasa. Akwai asusuna na ecological fund, wanda wannan wasu abubuwa ne wanda a yanzu aikin wannan ecological fund ɗin ya taso, kuma a yi amfani da wannan dama a samu wani sahihin tsari da za a fito da kware-kwaryar wani tallafi da za a bayar domin a agaji ko a agazawa waɗanda suka gamu da ibtila'i irin wannan. Sannan kuma in an zo wajen raba irin wannan kayayyakin da abubuwan da suke da alaƙa da kayan agaji din, a damƙa su a hannun mutanen da ba za su yi ci da ceto ba, a damƙa su a hannun mutane masu amana. Idan aka damƙa su a hannun mutanen da ba za su yi ci da ceto ba, ya kasance suna da tsoron Allah, ya kasance suna da amana, a kuma bibiyi yadda za a kalli tsarin yadda ake raba irin waɗannan kayan tallafin. To shi ma babu abin da za a yi, duk irin tallafin da za a baka, in dai abin yana da nasaba da rasa rai, babu wani tallafi da za ka ba ɗan adam ko wani nasa wanda ran ɗan uwansa ko ɗansa ko wani shaƙiƙinsa ya salwanta a cikin irin wannan musiba da ta faru. La iyaka shi rai ba a sayan shi, ba a mai da madadinsa, amma kuma ta wani ɓangare karamci yakan zama mai girman gaske ta yadda zuciya za ta samu sanyi ko ya yake, yadda kuma duk inda aka motsa aka motsu za a ce eh, gaskiyar magana mahukunta sun kai bantansu kan irin waɗannan abubuwan da yake faruwa. To su ma a mataki irin na jihar Niger, ina da ƙarfin gwiwa cewa mai girma gwamnan jihar Niger, sanin yanayin yadda Umar Bago ya yi shura akan abubuwan da suka damu al'ummarsa da kuma yanayin salon da yake bi ake mulki a jihar Niger, halin da ake ciki a yanzu, muna fatan gwamnan zai ƙara gaskata wa duniya wani irin shi shugaba ne kamar yadda aka shaide shi, domin abin da za a yi abu ne za a yi don nuna alhini da tausayi akan mutanen da wannan al'amari ya shafa na wannan ambaliyar ruwa da aka, wanda ya tafi da gidajensu, ya tafi da rayukansu, ya tafi da kayayyakinsu.
Umar Bago
Sai dai mu ce Ubangiji Allah mahalicci, Allah subhanahu wata'ala ya sa haƙuri a zukatan waɗanda suka rasa rayukansu, kuma daga ɓangaren gwamnati a shiga taitayin sake ɗaukar waɗansu sababbin matakai na jiran kota kwana, duba da irin abubuwa da suke faruwa, kuma yanzu ake shiga cikin sharafin tsakiyar damuna da a wannan lokacin da muke ciki. Da haka na sani zai iya bakin ƙoƙarin sai kalli ta ɓangaren gwamnatin jiha me ya kamata shi gwamnan nan yi.
Kasan wannan bayanin da kai sai ya kai ga tunanin misali hukumomi da ka ce wanda suke da alhakin tafiyar da irin waɗannan abubuwa na agaji da tallafi, misali yayin da ibtila'i, abin Allah ya kiyaye, ya auku. Za ka ga yadda duniya ta ci gaba wajen kai ɗauki, musamman a hukumomi wanda suke da alhakin kai ɗauki. An ci gaba, to amma ga ci gaban ya fi, an fi ganin tasirinsa a ɓangarori masu zaman kansu, misali in ka kwatanta da yadda ya kamata a ce an ga sauye-sauye na amfani da kayayyaki na zamani, dabaru na zamani daga ɓangaren gwamnati. Irin waɗannan ibtila'i, kamar yanzu yadda ake ganin cewar yanayi na ɗumamar yanayi na ci gaba da wanzuwa, sauyin yanayi na ci gaba da aukuwa, in an kin an so akwai abubuwan da al'adar su a sunnar aukuwarsu ba haka suka saba ba. Ai ba a saba ganin watakila irin waɗannan ibtila'i na ambaliyoyi ba a jere a kufi a kufi ba misali. To amma yanzu da ake ganin irin waɗannan abubuwa damuna bayan damuna, ya kamata misali a ce akwai wasu matakai da aka ɗauka wanda zai tabbatar da cewar yayin da wani abu ya zo, mutane za su samu afuwa a kan kari.
da ake ɗauka
Kaga kamar misali akan ga Inda hukumomin da ke da alhakin kawo ɗauki, misali, suna da dabaru na zamani, zaka ga helicopter ya tafi ɗauko kai agaji, tsamo mutane daga cikin ruwa, inda misali wani ba zai iya yin rarrafe ije kai agaji ba.
Kwarai da Gaskiya ne.
Da sauransu da sauransu irin haka. Ko in gobara ce, a ce nan da nan motocin an samar da su irin na zamani.
Lafiyayyu kuma.
Lafiyayyu. Amma za ka ga yanzu in ba kamfanoni masu zaman kansu ba, su ne suke da irin wannan motocin na zamani ko kuma kayayyakin amfani na aiki na zamani don kai agaji.
Kwarai da gaske. Masu zaman
Amma ita kuma gwamnati kayanta suna nan tun na tale-tale, tun kan haife ni ma wasu suke. To sai ka rasa. To ita gwamnati ita ce take da kuɗi, take da iko, take da dama.
Eh, haka.
To amma kuma damar tata in aka tashi kaiwa ba ta damawa yadda damun zai kai ga
Eh, kamar an damun ya kai damun da za a iya sha. Kuma yanzu kamar lokacin da kike bada labarin batun maganar idan gobara ta faru, idan muke manta ba, akwai gobarar da aka yi a Kwanar Singa a shekarun baya, gobarar da ta ci kwanaki, da duk irin ƙoƙarin da aka ɗauka na kashe wutar, sai da abin ya kai ga jallin yayi gagarumin ɓanna. Ai akwai kamfani ma, ɗaya daga cikin manyan kamfanonin da ke wajen Kano.
Sosai.
Idan kika duba kamfanin Mr. Lee ɗin nan da ke kan hanyar
Chairman
da sauransu, kin san su ma sai da motocinsu aka yi amfani da su na kashe gobara don kawo agaji.
Kuma kaga in haka ne ba za a ga baiken ma'aikata ba. Domin
A ba su da beki ai. Bai kamata a ga beken su.
Saboda abin da yasa nace ba za a ga baiken su ba, in an zo zaka ga mutanen gari suna ganin baiken su na rashin kaiwa.
Wato su ma'aikatan kwana-kwana ke.
Eh.
Mutanen gari suna gani.
Ana ganin kamar ƙoƙarin su baya kaiwa.
Eh, to amma ba
ya ƙoƙarin su zai kai, sun taho da mota tana tudu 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 haka.
Wato hagwada kike.
To.
Kafin ma, to ai kin ga shi duk inda kika sani.
Ko kuma a ce babu ruwa.
Eh, ko a ce babu ruwa. Kuma dama gaskiyar magana, duk inda aka ce yanzu idan kika duba kamfanoni ƙasashe masu tasowa, ba ma wai manyan ƙasashe da suka taso din ba, ko a ƙasashe ƙawayenmu a wajen tasowa din, za ki ga an wayi gari suna kamfanoni na gwamnati waɗanda su ne mallakin hukumominsu, babu abin da suke ba muhimmanci irin tanadi ga hukumomin kashe gobara na ƙasashensu, saboda suna duba irin ci gaban da suka samu, suna duba irin bunƙasar masana'antunsu, suna duba wasu abubuwa na ci gaban kimiyya da fasaha, wanda dole ne duk inda ire-iren irin waɗannan kamfanonin suke a ce akwai kamfano, wato hukumomin kashe gobara na waɗannan manyan ƙasashe masu tasowa irin mu ɗin. Idan kika je Singapore, idan kika je Indonesia misali, in kika je Hong Kong, Thailand da wasu yanki na Asia masu kudu, to za ki ga cewa akwai wani da ya taɓa dawowa daga Hong Kong yana bani labari lokacin da aka yi gobarar nan ta Kwanar Singa, yake cewa, "Malam Bash, da za ka je Hong Kong kaɗai, ka je ka ga hukumar kashe gobara ta ƙasar," ya ce, "kai sai ka ɗauka mahukuntan Hong Kong kawai su tanadin su ma gaba ki da a nan suka ƙare tanadin." Sai na ce masa, to ai ni duk da ban je Hong Kong ba, ba wani abin mamaki ba ne ba, saboda idan suka duba irin ɗaukakar da suka samu da irin kamfanoni da suke da production na abubuwa da irin kuɗaɗe, maƙudan kuɗaɗe da suka zuba a matsayin investment
Ka hango can wani janwe yana daga nan, amma can ya janyo an buɗa izin butunsa yana kwarara ruwa ko ta kumfa.
izin yana
To mu haka za mu kare sai muna ta kallon wata miya sai a
ba kawai wai kawai sai an taso ana gobara an taho ci ko talaci.